Gaishe da mawaƙi Umar, wato M Lawal Zamanga kenan, da wannan waƙa ta mai taken "Kina Burge Ni". Fatan dai masoyan ana ci gaba da burge juna kowane lokaci, kuma ana ci gaba da haƙuri wajen burgewar, saboda yadda gobe an ce sai lillahi. Malam Abdullahi, ina ganin sakonnin nan za mu fara karantowa, duk da dai kafin lokacin akwai ɗan matashiya watakila da ya kamata mu yi masu sauraron mu akan maudu'in da muke tattaunawa a makonni 2 zuwa 3 da suka gabata kafin a shiga wannan lamari na alhini. Kasan batutuwa ne wanda muka ɗauko su, wanda muke tattaunawa, wanda masana suka yi nazarin su, suka yi rubuce-rubuce a kai. Mu kuma bisa ga bincike da mukan yi da bibiya na dukkanin lamuran da suke da jibi da soyayya, muka lalubo su gami da yin zamanantar da su yadda za su dace da lokacin da ake tafiya a halin yanzu. Batutuwa ne dai wanda aka ba wa 'ya mace shawara a matsayinta na mace, a matsayinta na wadda take son ta ga ta wanye lafiya da saurayinta, kuma ta yi soyayya wadda za ta zama mai matuƙar amfani a gare ta, har ma da 'ya'yan da za ta iya samu wanda za ta ɗabi'antu da su, domin ganin cewa ta yi soyayya cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma ba wa soyayya haƙƙinta a dukkanin wanda ya kamata. Inda muka wato raba abubuwan, wato gidaje har zuwa kusan gida bakwai kenan, inda muka yi magana akan abu na ɗaya, akan wanda aka yi magana akan mace ta zama mai wato raha kenan, walwala da kuma sakin fuska lokacin da take tare da masoyinta, ba ki fito ki zama dunkun ba. Abu na biyu wanda mun yi sharhi akan wannan sosai. Abu na biyu muke magana akan mace ta zama mai kunya da kamun kai. Idan saurayin ke lura da cewa baki da kunya ko kuma kamun kai, to fa zai riƙa yin baya baya da ke, domin zai yi tunanin cewa ko da ya aure ki ba za ki canza daga wannan ɗabi'a ta rashin kamun kai ba, ko kuma a ce in baki da kunya. Sai abin da muke magana na uku, wanda kusan anan muka tsaya, yau za mu ɗora a na huɗu, shine muke magana kan cewa mace ta zama mai ƙoƙarin neman ilimin addini da na zamani, domin hakan zai sa ta ƙara, wato ta ƙara karɓuwa a zuciyar wanda yake santa, saboda maza suna son macen da za ta taimaka wajen bawa 'ya'yan da suka haifa tarbiyya ta ɓangaren ilimi, musamman ilimi na addini. Wannan shine abin da muka tattauna a cikin wannan maudu'i. A abubuwa ne daki-daki zuwa guda na kan guda uku. Wannan makon Allah ya yarda za mu shiga kan wato satsara ta huɗu kenan a cikin wannan maudu'i. Amma kafin nan ina ganin za a rattabo mana sakonnin nan na masoya. Ta ina zan fara ne, hagu ko dama? Ko kuma ai duka daman ce ko? Ai ba ai nan ba hagu ai. Wani Allah, bismillah, gare ka.
To Kamal, ga wannan saƙon da yake cewa kamar kowace rana yau ma soyayyarki, wato kamar kowace rana yau ma da soyayyarki na tashi a ruhina. Nakan ji komai yana yi min daɗi yayin da na tsinci kaina cikin tunaninki. Kunci yakan ziyarci ruhina a duk lokacin da tuna cewa akwai ranar da za ta iya raba ni da ke, wato ranar da numfashina zai ƙare. Zan kasance mai yi miki hidima a kowane lokaci domin faranta wa zuciyarki, habibiyata. Barka da wannan lokaci. Wato saƙon ya ce kamar kowace rana yau ma da soyayyarki na tashi a cikin ruhina. Nakan ji a natsuwa a cikin ruhina a duk lokacin da na tsinci kaina a tunaninki. Kunci yakan ziyarci ruhina a duk lokacin da na tuna cewa akwai ranar da za ta raba ni da ke, wato ranar da numfashina zai ƙare. Zan kasance mai miki hidima a ko da yaushe. Barka da wannan lokaci. Sai ka ƙara da "I love you."
Ko kuma ka ce mijinki.
Ko naki wane Kamalu.
Eh, ai nasu da yawa ne. To ina ganin bari mu tafi ga ita.
Ko mai ƙaunarki, ko irin sunaye dai da ka san yana da alaƙa da soyayya wanda zai sa ta ɗan ji daɗi, sai ka sa a ƙarshen sakonka.
Na'am. To a antima, bari mu da ɓangaren ki mu ke kuma naki saƙon ta ina zaki ɗauko mana shi?
Ni sakona na mace ne wanda za ta tura wa masoyinta. Sakon yake cewa amincin Allah, nutsuwa da kwanciyar hankali su ƙara tabbata a gare ka, mijina. Kamar yadda shuka ba ta rayuwa sai da ban ruwa, haka zuciya ba ta rayuwa sai da muradi. Ina son ka, ina ƙaunar ka.
Wannan saƙo ne daga dandalinmu na WhatsApp ko kuwa?
Dandalinmu na WhatsApp na wannan hajiya.
To daga hajiya ya fito saƙon? To hajiya, muna godiya, dan ƙara karanto mana shi.
Amincin Allah, nutsuwa da kwanciyar hankali su ƙara tabbata a gare ka, mijina. Kamar yadda shuka ba ta rayuwa sai da ban ruwa, haka zuciya ba ta rayuwa Sai da muradi, ina son ka, ina kuma ƙaunar ka.
To wannan shine saƙon da ya fito daga ɓangaren ki wanda mace za ta iya tura wa namiji a wannan safiya. Sai kuma ɗaya daga ɓangare na wanda yake cewa ke ce madubi wadda kullum idan na tashi sai na kalle shi. Na yi kewarki sosai. Fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya kamar yadda gangar jiki, numfashi da ruhina suke tabbatar min a daidai wannan lokacin. Ina ƙaunar ki sosai, hubbina. Mijinki a Abdullahi.
Doguwa.
Ya ce saƙon ya ce ke ce madubi na wadda kullum idan na tashi sai na kalle shi. Na yi kewarki sosai. Fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya kamar yadda gangar jikina, numfashi da ruhina suke tabbatar min a daidai wannan lokacin. Ina ƙaunar ki sosai, hubbina. Mijinki Abdullahi Sani Doguwa. To wannan shine saƙon da ya fito daga ɓangare na nima a daidai wannan safiya.